Amma yanzu sai na fara da karanto cikakkun labarun duniya. Har yanzu ana ci gaba da bata kashi tsakanin jami'an tsaro da masu iƙirarin jihadi a Somaliya, waɗanda suka ƙwace iko da wani otal a Mogadishu, babban birnin ƙasar, sama da kwana guda. Hukumomin Somaliya sun ce maharan sun tayar da bama-bamai biyu a wajen ginin Hayat Hotel, abinda ake zaton ya yi sanadin mutuwar sama da mutum 20.
The militants are still holed up inside the hotel, which is popular with government officials.
Wakiliyar BBC ta ce har yanzu mayaƙan na cikin otal ɗin, wanda ya yi suna wajen saukar jami'an gwamnati. An kuɓutar da wasu daga cikin baƙin da ke zaune a otal ɗin, yayin da ake zaton har yanzu akwai waɗanda suke ciki. Iyalai da ɗan uwan waɗanda har yanzu ba a gansu ba sun yi carko-carko a wajen otal ɗin, wanda mutane da suka shaida faruwa al'amarin suka ce an yi raga-raga da shi. Shugabannin soji a Chadi sun fara wata tattaunawa ta ƙasa baki ɗaya domin lalubo bakin zaren yadda za a gudanar da zaɓuka a dimokuraɗiyance a ƙasar. Shugaban ƙasar Muhammad Idris Deby ya shaida wa wakilan da suka halarci taron cewa ƙasar na dab da kafa tarihi.
Aujourd'hui, nous nous retrouvons à un tournant décisif.
Muhammad yake cewa a yau mun samu kanmu cikin wani yanayi na yanke hukunci mai cike da tarihi a ƙasarmu. Nan da ƙanƙanin lokaci za mu sake fasalin jamhuriyarmu. Sama da wakilai 14,000 ne daga ɓangaren gwamnati da na 'yan adawa da ƙungiyoyin fararen hula suke halartar wannan taro. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira da a samu haɗin kan duniya don tabbatar da abinci da kuma takin zamani daga Rasha da kuma wato alkama daga Ukraine suna isa kasuwannin duniya.
Without fertilizer in 2022, there may not be enough food in
Guterres ya ce idan ba a samu cikakken takin zamani ba a 2002, a 2000, wato a 2022, da wuya a sami isasshen abinci a 2023. Ya bayyana hakan ne a Istanbul a wani taro da Turkiya ta shirya domin ganin yadda za a ci gaba da fitar da kayayyakin abinci daga Ukraine ta Bahar Aswad zuwa kasuwannin duniya duk da rikicin da suke yi. Ya kuma ce kayayyakin Rasha ma na da mahimmanci matuƙar ana son a rage tsadar kayayyakin abinci a duniya. Labarun duniyan na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Faransa Emmanuel Macron zai tafi Algeria a makon gobe a wani yunkuri na daidaita alakar diplomasiya da ƙasar da suka yi wa mulkin mallaka. Bayan wata tattaunawa ta wayar tarho da shugaba Abdulmajid Tebboune, Macron ya ce akwai buƙatar a ci gaba da aiki tare domin magance abubuwan da suka faru a baya. Alaƙa tsakanin ƙasashen biyu ta yi tsami ne lokacin da Macron ya yi tambaya ko Algeria kafin Faransa ta yi mata mulkin mallaka akwai ta. Ya kuma zargin shugabannin ƙasar da sake rubuta tarihi da yake nuna Faransa ba ƙasar kirki ba ce. Saboda arzikin gas ɗin da take da shi a yanzu, wato Tarayyar Turai ta karkatar da hankalinta kan Algeria domin ta maye gurbin Rasha wajen samar da gas a kasuwannin duniya. Hukumomin jihar Himachal Pradesh da ke arewacin India sun ce mutum akalla 15 ne suka mutu sakamakon wani mamakon ruwan sama mai haɗe da iska. A yankin Mandi, inda abin ya fi kamari, ruwan ya share gidaje biyu ya kuma kashe mutum takwas. Sauran asarar da aka samu ta faru ne sanadiyar zaizayewar ƙasa da kuma ambaliyar da aka samu a wasu yankuna na jihar. Masu hasashen yanayi sun ce ana sa ran za a ci gaba da samun ruwan, amma a matsakaicin yanayi a yankunan da kuma a nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Labarun duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu fara daga Najeriya. A jihar Yobe da ke arewacin ƙasar, da yammacin yau ne a birnin Gashuwa aka gudanar da jana'izar Sheikh Baba Gwani Ustaz, wani babban malamin addinin Musulunci da ake zargin wani soja da kashewa. Tuni dai jami'an 'yan sanda suka kama wanda ake zargi da yin harbin tare da wani abokinsa. Kuma an soma gudanar da bincike domin gano gaskiyar wannan lamari. Daga Abuja ga Abdu Halilu da ƙarin bayani.
Kisan wannan babban malami Sheikh Baba Gwani Ustaz na Gashuwa ya faru ne bayan da ya taimaka ya ɗauko wanda ya harbe shi a cikin motar shi. Wani mazaunin kusa da wurin da lamarin ya faru Ya muni ƙarin bayani kamar haka.
Mun ga abubuwan da ya faru bayan an yi kisa. Wannan malami ana kiransa da Bagwani Ustaz, zai tafi garin sa Gashuwa. A nan Guru ya ɗauko wani soja guda ɗaya zai taimaka masa, zai masa lift, zai kawo shi wani gari Jajimaji. So, shi wannan soja dai yana buƙatar motarsa ne. Ya yi dabaru dai ya fito da shi, ya harbe shi, ya masa harbi har guda uku.
A wane lokaci ne wannan lamari ya faru?
A jiya ne bayan magarba, kamar daga ƙarfe 7 zuwa 8 jiya Juma'a kenan. An harbe shi a kusa da wani ɗan ƙaramin ƙauye ana ce masa Cakama.
Kamar me ke nuna cewa kamar shi wannan soja ya halbi wannan babban malami haka?
Eh to, sojojin an kamo su, an taho da su nan police station na Jajimaji, an kama su su biyu. Na farko dai shi kadai ne ya harbi malamin, kuma ya kira dan uwansa dan ya zo ya taimaka masa domin su tashi motar malamin. Ƙauyen suka yi reporting wajen 'yan sanda, suka ce suna tunanin an yi accident a bayan garin su. Ko da 'yan sanda suka je sai suka tarar abin ba accident ba ne. To ɗaya sai ya yi ƙoƙarin guduwa, kuma suka yi ƙoƙarin samu suka kama shi. Suka hada da wanda ya kisan da abokinsa da ya kira, suka kawo su police station Jajimaji. Suna cikin police station muka je muka gani, a nan mutane dai sun zo aka ɗaura waɗannan sojoji guda biyu, aka kai su zuwa state CID nan headquarter na Damaturu.
DSP Dungus Abdulkarim shine kakakin 'yan sandan Najeriya a jihar ta Yobe. Ya tabbatar min da faruwar lamarin da kuma yi mini ƙarin bayani.
Eh, mun samu labari kuma da cafke waɗansu wanda ake zargin su da kashe Sheikh Goni Aisami da ke birnin Gashuwa.
Ana cewa kamar sojoji ne.
Eh, haka a tasu maganan ɗaya yana kiran sunansa da Lance Corporal John Gabriel da kuma Lance Corporal Adamu Gideon, wanda suke battalion ta 241 Recce Battalion da ke Nguru. Shi Sheikh Goni ya taso ne daga Kano, ya kamo hanyar Nguru zuwa Gashuwa. A daidai bakin checkpoint ɗin da yake bakin wannan battalion ɗin, sai ya ga wani ɗan kayayyaki a hannunsa, ya tare shi da Allah ya tallafa masa. Bayan ya ɗauki wannan mutumin, ashe shi bara gurbi yana ɗauke ne da AK-47 a cikin irin gado na sojoji, ya sa bindiga a ciki kuma ba tare da sanya uniform a jikinsa ba. Amma ya nuna wa wannan dattijo cewa shi soja ne. Can sun isa kusa da Jajimaji, sai dattijon a maganarsa fa kenan shi wannan soja yake dattijon ya nemi ya kama ruwa. Shi kuma bayan da ya ga dattijon ya fito zai je kama ruwa, sai ya fito da wannan gadon nashi wanda akwai bindiga a ciki, sai ya harbe wannan dattijo. A cikin bincike shi ne sai ya bamu waɗannan bayanai akan cewa shi ne ya kashe wannan dattijo wurin neman ya saci motar sai bai saida.
Zuwa yanzu su wa'annan sojoji guda biyu suna ina?
Suna hannunmu, suna CID. Mun fara bincike a kai.
Ire-iren waɗannan lamura da ke faruwa bayan kayi taimako su ne ke hana jama'a taimakawa domin gudun kadda ƙari ya zama cibi. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Yanzu kuma ga Badriya Kalarawi da shirin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Badriya Tijjani Kalarawi ke farin cikin sake kasancewa da ku a filin amsoshin takardunku. To filin namu ne yau mun amsa tambayoyin da suka shafi duniyar ta maula ne, inda za mu fara da tambayar Alhaji Sale daga Damagaram a jamhuriyar Nijar, wanda ke son tarihin tsohon dan wasan ƙwallon ƙafa kuma shugaban ƙasar Liberia a yanzu, wato George Weah.